Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda za ka buɗe Gmail account da kanka ba tare da ka je ka ba wa wani wayarka don ya buɗe ma Gmail account ba, ba tare kuma da ka je wajen masu kwamfuta don su buɗe ma Gmail account naka na karan kanka ba. Don sau da dama za ka ga mutane suna son buɗe Gmail account a wayarsu, to amma kuma ba su iya buɗe Gmail account ɗin ba, ba su san yadda za su yi buɗe shi ba. Sai dai su je su ba wa wasu su buɗe masu su biya su, ko kuma in sun ga dama su yi masu a kyauta, ko kuma su kai wa mai kwamfuta domin a buɗe masu Gmail account nasu na karan kansu. To don ganin insha Allahumma rabbi, idan ka biyo ni cikin wannan bidiyon gadan-gadan, zan nuna ma yadda za ka buɗe Gmail account, ingantacciyar hanyar da za ka bi ka buɗe Gmail account naka na karan kanka, mallakin kanka, ba tare da ka je ka ba wa wani wayarka ya buɗe ma ba, kuma ba tare da ka je ka biya kuɗi domin a buɗe maka ba. Za ka ƙirƙira ka buɗe Gmail account naka na karan kanka ba ma tare da sai ka yi amfani da lambar wayarka ba, insha Allahumma rabbi, cikin sauƙi. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin
To ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani insha Allahu a title na wannan bidiyon shine yadda za ka buɗe Gmail account ba tare da ka yi amfani da lambar wayarka ba. To da farko za ka shigo cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka lalubo application ɗinka na setting. Bayan ka lalubo application ɗinka na setting, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To application ɗinka na setting yana buɗo ma fuska kamar haka, sai ka yo sama. Bayan ka yo sama, za ka ga ga wani guri na aka sanya password and account. A wata wayar kuma za ka ga an rubuta user and account. A wata wayar kuma za ka ga an rubuta account kawai. To sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To tana buɗo ma fuska kamar haka, sai ka yo sama ita ma. Bayan ka yo sama, daga nan ƙarshen ƙasa za ka ga wani guri gashi nan an sa add account da alamar plus, sai ka taɓa ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga can sama a zaɓi na uku, za ka ga an sa Google, sai ka taɓa Google ɗin ka shiga kamar haka. To za ka ga nan gurin ya nuna ma baƙi. To idan ya kasance kana da security a wayarka, shi za ka sanya ka taɓa ta wuce da kai nan take. To za ta kawo ma fuska kamar haka. Gashi nan idan ka duba kusan daga tsakiya, gashi nan aka ce create account. To sai ka taɓa wajen wannan create account ɗin kamar haka. To zai kawo ma zaɓuka guda biyu kamar haka ko guda uku, sai ka taɓa wannan na farkon. To yana kawo ma fuska kamar haka. Idan ka duba, gashi nan a zaɓi na farko aka ce first name, a zaɓi na biyu kuma aka ce last name. To sai ka taɓa wannan first name ɗin domin ka sanya sunan da kake so ka yi amfani da shi a Gmail ɗin naka. Kamar ni zan rubuta kamar haka misali. To sai bayan ka gama sanya first name ɗinka, sai kuma ka zo ka sanya last name ɗinka, ma'ana sunan na ƙarshe zan sanya kamar haka.
To a nan zaɓi na biyu, gashi nan aka ce last name, sai ka rubuta sunan mahaifinka ko kuma sunan da kake so ka ga channel ɗinka ta kasance. To sai ka rubuta ko sunanka da sunan mahaifinka. To amma ni da yake zan ƙirƙira ne kamar haka, shine yadda ake gyaran waya. To kana gama rubutawa kamar haka, idan ka duba daga ƙasa gashi nan aka rubuta, aka sanya next, sai ka taɓa next ɗin nan. To zai kawo ma fuska kamar haka, gashi nan a zaɓi na farko, gashi nan da alamar M, shine month, ma'ana sai ka sanya watan da aka haife ka. To kana sanya watan da aka haife ka, gashi nan a zaɓi na biyu kuma aka ce day, ma'ana sai ka sanya ranar da aka haife ka. To gashi nan kana sanya a zaɓi na uku kuma aka ce year, ma'ana shekarar da aka haife ka, sai ka sanya shekarar da aka haife ka a nan kuma. To kana gama sanya, a ƙasa kuma gashi nan aka ce gender, ma'ana kai mace ne ko namiji. Gashi nan idan ka taɓa za su baka zaɓuɓɓuka kamar haka, sai ka zaɓa. Idan mace ne gashi nan sai ka zaɓi mace, idan kuma male ne, ma'ana namiji ne kai, to sai ka zaɓa. To amma ni da yake namiji ne, to sai zan zaɓi male. Gashi nan za ka ga kalmar male ta bayyana a gurin. To idan ka duba daga ƙarshen ƙasa ɓangaren hannun damanka, za ka ga an rubuta next, sai ka taɓa next ɗin ka shiga. To zai kawo ma zaɓuka nasu kamar haka, gashi nan aka ce yadda ake gyaran waya .gmail.com ko kuma gyaran waya yadda ake .gmail.com. Gashi nan za su baka zaɓuɓɓuka guda biyu nasu na kansu. Idan ka ga wanda ima a cikinsu, to sai ka zaɓa. Idan ka ga kuma duk ba su yi ma ba waɗannan guda biyun, to gashi nan a zaɓi na ƙarshe na uku kenan, shine create your own Gmail address. To sai ka taɓa wajen create your own Gmail address ɗin, sai ka rubuta sunan Gmail ɗin naka yanda kake so sunan Gmail ɗin naka ya kasance. Idan kuma waɗannan zaɓuɓɓukan sun yi ma, to sai ka taɓa. To ni kamar yanzu zan bar shi a wannan yadda ake gyaran waya, zan taɓa shi, za ku ga ga blue nan ya bayyana a wannan circle ɗin. To kana taɓa shi kamar haka, na zaɓe shi kenan a matsayin sunan Gmail ɗin kenan. To idan ka duba daga ƙarshen ƙasa ga wani guri nan shi ma ka sake cewa next, to sai ka sake taɓa next ɗin. To zai kawo ka fuska kamar haka, shine gashi nan create a strong password, ma'ana ka ƙirƙiri password mai ƙarfi, sai ka sanya password ɗin da kake so ka yi amfani da ita. Ka tabbatar ka sanya password mai ƙarfi, kuma kar ka sanya farkon lambar ka ko ƙarshen lambar ka ko tsakiyar lambar ka. Kana so ka ƙirƙiri password mai ƙarfi yadda ba za a yi saurin ƙwace ma account ɗinka na Gmail ɗinka ba nan da nan. Ni zan sanya kamar haka, za ku ga duk guri irin wannan muna rurrufe shi, muna yin haka ne don tsaro ba don tsoro ba. To bayan ka gama sanya password ɗinka, ga wani guri nan a ƙarshen ƙasa aka ce next, ɓangaren hannun damanka, sai ka sake taɓa shi ka yi kamar haka. To zai sake kawo ka fuska kamar haka, sai ka yo sama. Kana yowa sama, gashi nan a ƙarshen ƙasa aka ce yes I am in, sai ka taɓa yes I am in ɗin nan. To yana kawo ka nan, gashi nan ka ƙirƙiri Gmail kenan, yadda ake gyaran waya, gashi nan yadda ake gyaran waya .gmail.com. To idan ka duba daga ƙarshen ƙasa dai ɓangaren hannun damanka, gashi nan an sake cewa next, sai ka sake taɓa next ɗin nan. To gashi nan za ta kawo ka fuska kamar haka, gashi nan privacy and terms, ma'ana dokoki ne na shi Google ɗin, sai ka karanta idan za ka iya karanta domin ku zauna da su lafiya, don ka kiyaye ku zauna da su lafiya. Idan kuma duk ba za ka karanta ba, sai ka yo sama. Bayan ka yo sama, gashi nan Ƙarshen ƙasa ɓangaren hannun damanka aka rubuta "I agree", ma'ana duk ka yarda da waɗancan dokoki nasu da sharuɗa nasu, kuma ka yarda za ka yi masu biyayya don ku zauna lafiya. Sai ka taɓa wannan "I agree" ɗin. To da zarar ta haka, shi kenan, yanzu ka riga ka gama ƙirƙirar Gmail account naka na karan kanka da kayo. Idan ya kasance Gmail ɗin da ka ƙirƙira yanzu shi kenan akan wayarka, to za ka ga shi kaɗai ne, sai Google account ɗin nan, sai kuma Facebook in kana da shi ko WhatsApp in kana da shi. Idan kuma ya kasance kana da Gmail da yawa a kansu, to duk za ka gansu a nan. To da kayo sama nan, za ka dubo daga nan wajen ƙasa, za ka ga ga sunan Gmail ɗin da ka ƙirƙira yanzu, ga shi nan, yadda ake gyaran waya.gmail.com. To kamar haka ake ƙirƙirar kowane irin Gmail kake so cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba, kuma ba tare da ka yi amfani da lambar wayarka ba. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.